Ce ta yi wannan shiga ba saninka, kuma ba saninka aka yi, ka nuna ƙarfin ikonka kuma ka nuna kai shugaba ne. Ya kamata ka taka birki in kana da kishin fa matar taka. Amma me amfanin a ce ka yi aure, matarka ta fito gaban jama'a ta bayyana tsiraicinta, an ga wasu ɓangarori da bai kamata a gani ba, kuma ka dinga alfahari wai kai kana kai ango ne? Wani irin kallo za a yi maka? Fatan alkhairi da dubun gaisuwa ga ma'abota kallon tashar Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma ga wani bidiyon. Kamar da muka sani, idan muka lura za mu ga da yawa yanzu Allah ya kama wani zamani da za ka ga idan ana harkar bikin aure, a harkar dina ko wani abu, za ka ga amarya ta yi fito tsirara amma shi angon cikin sutura. Wai me ke jawo irin wannan? To abin da za muka lura da shi shine cewa akwai abubuwa da dama da suke jawo irin wannan, wanda kuma abu ne da bai dace ba. Na farko dai, kaucewa faɗar Ubangiji. Da yawa shagala ta samu mun yi amfani da, wato muna amfani da zamani muna kaucewa faɗar Ubangiji da irin tarbiyya da muka samu ta wato musulunci. Zaka ga 'yar musulma an yi biki, ana biki, ka ga gabaki ɗaya shigar da ta yi, wato abun ba a cewa komai, sai ka ga dukkan wasu gaɓoɓi na al'aura wanda zai fito da tsiraicinta, wanda waɗannan abubuwa gaɓoɓi ne masu daraja wanda in ba mijinta ba bai kamata wani ɗa namiji ya gani ba. Amma sai ka ga wai ranar bikin, ranar biki, ranar farin ciki, kai kana ango, ka ga wai ka taho da matarka cikin al'umma, ka yo gayyata daga gida, daga waje, daga ko'ina, da ma wanda ba a gayyata ba sun zo, ana ta ɗaukar hotonta, ana ta bidiyo, ana ta wasu abubuwa, amma ita tana tsirara, kai kuma ga ka sha kaya cikakku cikin sutura, amma amarya ka tsirara. Wani irin rashin tunani ne? Da yawa irin wannan na faruwa. Sai ka ga amarya ta sa wata sutura mai tsadan gaske, amma kuma ba sutura ba ce, don wannan ba za a kira ta sutura ba. Kin kun saka kuɗi, kun kashe, kun siyo kayan da za ta sa, kuma ya fito mata da tsiraicinta duk wasu gaɓoɓi. Da yawa idan ka duba za ka ga amarya akwai irin waɗannan masu irin wannan shiga, ba duka ba, amma akwai mafi yawa masu irin wannan shiga. Kuma za ka samu biki ne da za a kashe maƙudan kuɗi a yi shi, amma ka zo ka fito da amarya ka tsirara. Sai wani abun da muka lura wanda yake jawo irin wannan, wato ta ɓangaren ango, shi kansa yana da nashi laifin. Babu yadda za a yi, kai matarka ce, Allah ya ɗora maka dukkan wani abu da ya shafi controlling ɗinta da wasu abubuwa, haƙi nata ya dawo ya sauka da kan iyayenta ya dawo kanka yayin da aka riga aka ɗaura aure. Babu ta yadda za a yi ta yi irin wannan shigar, kai ka ba ka goya baya a matsayinka na mijinta wanda kake da haƙƙi a kanta. In kana da kishi, babu yadda za a yi ka bar matarka a ce wai ta zo irin wannan taro tana amarya ta yi irin wannan shiga. Kai ka sa malum malum, ka sa hula, ka sa komai, ba mai ganin jikinka, amma ita ta ɗauko wani ɗan wata sutura mai da ake kira transparent, za ka iya ganin kalar fatar jikinta, kuma an sa inda saboda ma tsabar rashin abin nan, ɓangarorin da ya kamata a ce wannan su gaɓoɓi ne masu muhimmanci a jikinta, za ka ga a nan wurin suturar ta bayyana wannan gaɓoɓin don a gani. Akwai suturar da bai dace da mata aure ta sa shi ba, ta fito cikin jama'a. Amma ku saboda rashin tunani na wasu angwayen, rashin kishi, wai sai kaga amaryarka ta sa wannan, kuma wai kun fito ka amince ta fito cikin jama'a na ta ɗaukar ta hoto. Wannan bai dace ba. Sai wani abin da muka yi nazari akan cewa shi ke jawo irin wannan shine wato koyi da irin Turawa. Ka ce kai lalle sai ka zama Bature. Abin da Turawa suka yi kana ganin kamar wani abin is legal. Akwai abin da Bature zai yi ka iya amfani da shi, ba zai shafi al'adarka da addininka ba. Amma akwai abubuwa da dama wanda idan Bature ya kace zaka ɗauke shi kai amfani da shi, zai ɓata tsarin a rayuwarka, al'adarka, ya taɓa kuma wato ɓangaren addininka, wanda kuma halaka ce. Don haka ya kamata mu kiyaye. Akwai wani abin kuma da yake jawo irin wannan, wato shine mutum ya gina akan cewa wato yana da wadata, yana jin cewa wani yin wannan abun sai wanda yake da wadata, yana da kuɗi, shine zai irin wannan shigar, wanda kuma ba haka ba ne ba. Akwai masu kuɗin da suna da kuɗin da za su yi abin da ya fi hakan, amma wannan ya zama rashin hankali. Kai da kuɗinka ka je ka kashe, ka zo ka yi abin da bai kamata ba. Kana da kuɗi ka je ka sai kaya ka saka, amma ka fito tsirara, me amfaninsa? Wannan bai kamata hakan da dinga faruwa ba. Ya kamata mu dinga kiyayewa, muna tsayawa akan irin abin da addini ya tsaye da mu. Sai kuma wani abin na gaba shi ma da yake taka rawa akan irin wannan, wato mutum ya ɗauka cewa ai wannan shine zamanin da ake, kuma shine yayin da ake yi, wannan shine yayi, dan haka in baka yi wannan ba kai baka cinye ba, ko kuma ka fita daga cikin yayi. Sai ka ga mutum ya je yayi kuri, yayi duk irin waɗannan abubuwan, ki rasa kayan da zaki saka, sai ki saka kayan da za su fito miki da surar jikinki, ko kuma a ga wato a tsirecinki. Wannan bai dace ba. Ya kamata iyaye da su kansu angwayen su wa kansu faɗa, musamman kai ango, kai kake da haƙƙi Fiye da kowa akan amaryarka. Ya kamata ka takawa matarka birki idan ta nuna za ta yi irin wannan shiga, domin na tabbata babu yadda za a ce ta yi wannan shigar ba saninka. Kuma ba saninka aka yi, ka nuna ƙarfin ikonka kuma ka nuna kai shugaba ne. Ya kamata ka taka birki in kana da kishin fa matar taka. Amma me amfanin a ce ka yi aure matarka ta fito gaban jama'a ta bayyana tsiraicinta, an ga wasu ɓangarori da bai kamata a gani ba, kuma ka dinga alfahari wai kai kana kai ango ne? Wani irin kallo za a yi maka? Ya kamata mu kiyaye. Allah ya sa mu gane. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo namu. A tara a gaba domin samun makamancin bidiyo irin wannan. Mu huta lafiya.